Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani zakakurin gagarumin nasara da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin kashe ƙasar kuma ɗan bindigan nan Gwaska da kuma wasu magoya bayansa, kwamandoji da kuma yaransa akalla sama da mutum 100. Jim kaɗan dai bayan da ƙasar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya dai yi wa mutane akalla sama da mutum 12 kisan gilla a jihar Sokoto, yayin da ya tada hankulan al'umma, inda ake tunanin cewa tabbas Bello Turji fa ashe maganganu da ake akan ya tuba zai zubar da makamansa, ashe kawai ƙarya ne. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin ƙazamin harin da Turjin suka aikata wa al'umma da kuma irin yadda aka kawo ƙarshen ɗan bindiga wato Gwaska da kuma yaransa mutum 100 a wani farmaki da soji suka kai a yankin jihar Katsina. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Bari dai mu fara da gagarumin nasarar da sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin kashe wato Gwaska da yaransa sama da mutum 100 a yankin jihar Katsina. Rundunar sojojin ƙasar da na sojojin saman Najeriya sun kashe wani tsibibin ɗan bindiga mai suna Gwaska a jihar Katsina a samamin haɗin gwiwa da sojojin sama da na ƙasa suka kai a sansanin Gwaska. An ce jami'an tsaron sun hallaka sama da 'yan bindiga mutum 100. Mai shirya kan lamarin tsaro a shiyar arewa maso gabas da kuma tafkin Chadi, wato Zaga Zola Makama ne ya bayyana ka a shafinsa na Twitter. Rahoton ya nuna cewa sojoji sun gudanar da wannan samamin ne a ranar 10 ga watan Afrilu na shekara ta 2025, inda dakarun runduna ta 17 da RA 213 suka kai farmaki da goyon bayan jiragen yaƙin sojojin saman ƙasar ta Najeriya. An kai farmakin ne a sansanin 'yan bindigar da ke a garuruwan Nunu, Mununu, Bakai, Zango, Jeka, Arera, Malali da Ruwan Godiya da ke kan iyakokin ƙananan hukumomin Kankara da kuma ƙaramar hukumar Faskari a cikin jihar Katsina da ke ƙasar ta Najeriya. Kwamishinan tsaro da harkokin gida na jihar Katsina, wadda ya kira da suna Dr. Nasiru Mu'azu ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Dr. Nasiru Mu'azu ya ce an gudanar da farmakin ne bisa sahihan bayanan leƙen asiri, kuma ya sanadin hallaka jagoran 'yan bindiga wato Gwaska. Sanarwar kwamishinan ta ce an daɗe ana farautar Gwaska da tawagarsa, kasancewarsa na biyu ga wani jagoran ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ISWAP a Najeriya ma baki ɗaya. Rahotanni sun bayyana cewa Gwaska ya bar garin Ɗan Musa ya koma dazukan Mununu kafin sojojin Najeriya su kai masa wannan hari. Dakarun sun kwato kuma suka lalata manyan bindigogi guda biyu da bindigogi na gida da sauran makamai da kuma na sake amfani da su, kamar yadda kwamishinan ya ce. A cewar Mu'azu, wannan farmaki ya tarwatsa ƙungiyar ta'addanci da ke addabar yankunan Faskari, Kankara, Bakori, Malumfashi da Kafur. Kwamishinan da ya bayyana jin daɗin sa tare kuma da ƙara kiran al'umma su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin gwiwa domin tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a yankuna. A wani rahoto kuma mai alaƙa da wannan, jami'an tsaro sun ƙaddamar da wani samame kan wata mashahuriyar hanyar 'yan bindiga da ke Dutsen Wuri. Dutsen Wuri wani gari ne da ke hanyar Ɗandume zuwa Kandamba a gefen garin Ɗandume da ke iyaka da ƙananan hukumomin Faskari da Sabuwa. Wannan farmaki da aka kai misalin ƙarfe 3:30 na safiya ya janyo mutuwar wasu 'yan bindiga shida, cike da jagoransu, yayin da wasu da dama suka tsere da raunukan harbin bindiga a jikinsu. Dakarun sojin sun kuma samu nasarar kwato babura guda bakwai, yayin da wasu 'yan bindiga huɗu suka tsere cikin daji. Kwamishinan tsaro ya ce an bi sawun 'yan bindigar daga sansanoninsu da ke Mai Gora, Ɗorayi a Faskari, tare da ƙarin cewa babu wani jami'in tsaro da ya samu rauni a wannan farmaki. Gwamnan jihar, Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina, ya jaddada aniyar gwamnatinsa na kawar da matsalar 'yan bindiga a cikin jihar. Ya yaba da ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi tare da nanata ƙudurin gwamnati na haɗin gwiwa da al'umma don dawo da zaman lafiya a cikin jihar Katsina baki ɗaya. Ya kuma nuna ƙwarin gwiwar cewa da haɗin kai da taimakon Allah za a dawo da zaman lafiya a yankunan da abin ya shafa. Kwamishinan ya ƙara da cewa wannan farmaki na cikin manyan dabarun da hukumomin tsaro ke aiwatarwa domin ƙwato jihar Katsina da yankin arewa maso yamma daga hannun 'yan ta'adda. Da mutane da dama ke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma jin daɗi akan irin waɗannan gagarumin nasarori da al'umma da jami'an tsaro suke samu.
A zantawar gidan jarida da Nura Haruna Mai Ƙarfe, wani mai tsokaci kan lamuran tsaro a shiyar Funtuwa, ya ce tabbas ana samun nasara a yaƙi da tsaro. Ya ce duk wanda ya ce maka wai ba a samun nasara kan 'yan ta'adda, to wallahi yana faɗin son zuciyarsa ne kawai. Amma mu da muke cikin ƙauyukan nan mun san abin da ke faruwa. Na yarda cewa matsalar tsaro na da girma, kuma kullum ana ƙyanƙyasar sababbin 'yan ta'adda, amma kuma jami'an tsaronmu kullum cikin kashe su suke. Yaushe rabon da ka ji an ce 'yan bindiga sun tare hanyar Funtuwa zuwa Sheme ko Sheme zuwa Faskari? Wannan ya fara zama tarihi, ko ba su daina duka ba to an dai karya lagonsu. Kamar yadda Nuran ya ce, ya ƙara yin kira ga gwamnatin tarayya da ta jihar Katsina da su ƙara ƙarfin jami'an tsaro a jihar, musamman ƙananan hukumomin shiyar Funtuwa inda aka fi fama da matsalar tsaro, wanda a nan ne dai 'yan tada ƙayan baya suka fi ƙarfi a wannan yankuna, da kuma irin yadda suke ci a nan ne inda suke ci gaba da gudanar da ayyukansu babu babbaka. Sai dai kuma yankin jihar Zamfara, inda kuma a nan kuma wani hatsabibin ɗan bindiga mai suna Kacalla Jiji ɗan Auta ya mamaye ƙauyuka uku a Anka da ke a jihar ta Zamfara. Wani hatsabibin ɗan bindiga ya addabi wasu yankunan da ƙauyuka da dama a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Ɗan ta'addan da ake kira da Kacalla Jiji ɗan Auta ya kakkaɓa wa mutane wasu ƙauyuka uku aikin bauta a ƙaramar hukumar Anka da ke jihar ta Zamfara, arewacin ƙasar ta Najeriya. Wannan na kunshe ne a cikin sanarwar da shafin Katsina mai sharhi kan matsalolin tsaro ya wallafa a manhajar ta S a ranar Juma'a 11 ga watan Afrilu. Duk da wannan masifa da yankin ke ciki, wasu mazauna ƙaramar hukumar Anka sun yaba wa gwamnatin tarayya kan ƙoƙarin magance matsalar tsaro. Al'ummar ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara sun yaba wa Bola Tinubu da Bello Matawalle da Janar Christopher Musa kan hallaka ɗan bindiga Mati. Shugaban al'ummar Anka Muhammad Usman ya gode wa Matawalle bisa taimakon sojoji wajen farmakin da ya hallaka ɗan bindigar nan wato Mati. An ce sojoji sun kai farmaki na ƙarƙashin Operation Munzo, suka kwato makamai da lalata sansanonin 'yan bindiga a yankin. A cikin sanarwar rahoton ya ce ɗan bindigar ya tilasta mutanen yankin leburanci musamman gonaki tare da ya musu barazana. Ƙauyukan da ake magana sun haɗa da 'yan Takari, 'Yar Sabaya da kuma Birnin Doki, duka ƙaramar hukumar Anka da ke jihar Zamfara wacce ke fama da matsalolin tsaro. Majiyoyi sun ce ɗan Auta ya yi wa 'yan yankin barazana idan har ba su dawo ranar Litinin 14 ga watan Afrilu ba, to fa tabbas za su fuskanci hukunci, kuma ya umarci su dawo domin ci gaba da ayyukan da ya gindaya musu bayan wanda suka yi na aikin gona, wanda ya jefa tsoro a zukatan mafi yawan mazauna yankin. Ana ƙoƙarin ankarar da hukumomi su san halin da mutanen yankin suke ciki, domin fa tabbas wannan lamari kusan kullum dai za a ce ƙara girmama yake, irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. To a halin da ake ciki dai, al'umma da dama ne suke ci gaba da ƙara kira ga gwamnati da kuma jami'an tsaro da san halin da wa'innan al'umma ke ciki, irin yadda 'yan bindiga suke bautar da su, banda waɗanda ake musu fyaɗe, banda waɗanda ake kashewa, banda waɗanda ake tsarewa an kawo kuɗin fansan ma an ƙi a sake su, banda waɗanda ake azabtarwa. Har yanzu dai 'yan bindiga suna nan suna ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka.